Ministan Shari'a na Bangladesh ya kare matakin dakatar da jam'iyyar Jama'atul Islami da masu tsatsauran ra'ayi da kuma ɗaliban da ke goyon bayan jam'iyyar daga shiga duk wasu harkokin siyasar ƙasar. Da yake magana da BBC, Anisul Haq ya ɗora wa magoya bayan jam'iyyar alhakin tayar da tarzoma a zanga-zangar da aka yi a kwanan nan a ƙasar akan rabon guraben aikin gwamnati. An ne kashe akalla mutane fiye da 200 a zanga-zangar wadda aka yi ta a watan da ya gabata, da yawancinsu kuma 'yan sanda ne suka harbe su. Wato jam'iyyar ta Jama'atul Islami ta musanta hannunta a batun tayar da tarzomar. Tun da farko dai shugaban jam'iyyar ya bayyana dakatar da jam'iyyar tasu a matsayin abin da ya saɓa wa doka da kuma kundin tsarin mulki. A shekarar 2013 ma dai an haramta jam'iyyar shiga zaɓukan da aka yi bayan da wata kotu ta yanke hukuncin cewa jam'iyyar ta saba da tanade-tanaden kundin tsarin mulkin Bangladesh. Mahukunta a China sun ce mutane 30 sun rasa rayukansu, wasu kuma 35 sun ɓace a tsakiyar lardin Hunan bayan da wata guguwa mai ƙarfin gaske ta afka yankin a makon da ya gabata. Kafar talabijin ɗin ƙasar ta ce dukkan mutanen da lamarin ya ritsa da su suna zaune ne a birnin Jiang. Guguwar kuma ta shafi mutane 90,000. Guguwar da ita ce wadda aka yi mafi ƙarfi a ƙasar tun da aka wato tun a cikin wannan shekarar. Mahukuntan Koriya ta Kudu kuma su ma sun ce sun yi amanna mutane da dama sun rasa ransu sakamakon ambaliyar ruwa da aka yi a arewacin ƙasar. Pyongyang dai bata tabbatar ba, amma kuma wasu hotunan tauraron dan adam sun nuna yadda yankin da ke iyaka da China ruwa ya shafe shi baki ɗaya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Mu faro daga jihar Kano, inda gwamnatin Kano ta kakaba dokar hana fita bayan zanga-zangar nuna tsadar rayuwa ta rikide zuwa tarzoma. Masu zanga-zangar dai sun fara ne cikin tsari, amma daga baya ta koma hatsaniya, inda wasu suka riƙa kona tayoyi da balle kantunan mutane. A jihar Jigawa ma dai zanga-zangar ta haifar da rikici, inda rahotanni ke cewa an balle shagunan sayar da taki da wasu cibiyoyin gwamnati. Daga Kano ga karin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bayyana wa manema labarai cewa bayan ganawa da suka yi da jami'an tsaro, sun cimma matsayin saka takunkumin hana fita na awa 24 don daƙile hatsaniya da fashe-fashen da wasu matasa ke yi.
Muna sane da wasu marasa kishin jiha, marasa kishin al'umma, wanda tun kwanaki 2 da suka wuce muke samun labari suna shigo da makamai suna tarawa a gidajensu da wasu ofishoshinsu, kuma jami'an tsaro sun sanar da ni kawo su aka yi mota mota. Sakamakon wannan abubuwa da suka taso, mun ba da sanarwar dokar hana fita awa 24.
Bayan wannan sanarwa dai kura ta lafa, inda masu zanga-zangar suka janye daga wuraren da suka ja tinga. Jami'an tsaro sun yi ta harbe-harbe, al'amarin da ya sanadin mutuwar da dama, wasu kuma suka jikkata. Cikin masu zanga-zangar a Kano na ga yadda wasu suka balle wani babban sto da ke kusa da gidan gwamnatin Kano, inda aka riƙa kwasar kaya irin su man girki da shinkafa da fulawa da taliya da sauran kayayyaki. A wasu wuraren ma an fasa ƙananan shaguna tare da fafasa allunan talla da ke gefen hanya da kuma ƙarafunan kan titi. Kazalika matasan sun aukawa katafaren ginin nan na Digital Industrial Park da ke cikin sakatariyar Audu Bako, inda suka wawashe abubuwan da ke ciki. Jami'an tsaro sun harba hayaƙi mai sa hawaye tare da tarwatsa masu zanga-zangar, kuma wasu bayanai na cewa an kama da dama. Wannan matashi na cikin masu zanga-zangar, amma ya musanta cewa ɓangaren su ba su yi fashe-fashen ba.
Mun taho alhamdulillah tun daga can, kuma mun wuce haɗarurruka da dama da maga samari wanda ba san kansu ba, ko kuma mai zargin da aka ce an ɗauka haya don ɓata wannan tafiya ta zanga-zanga ta neman yanci, suna ta rigingimu akan hanya.
Amma ana cewa a cikin ku ne wasu suke fashe-fashe.
Gaskiya wannan magana banza ce, wannan sharri ne. Mu ga ma'aika ganmu, kuma ga kana kallon mu da ƴaƴanmu da matanmu da ƙannanmu da yamu muka fito, da mun fito ne da mu ba da rayuwarmu. Da haka shinkafa ko makaroni ko mai ba zai sa mu koma gida ba yanci ba. Mun zo da kuma da mu ga gwamnan Kano koken mu ya ji kuma ya je isar da shi wajen shugaban ƙasa.
Tuni ɓangaren wannan matashin suka miƙa wa gwamnan buƙatunsu, inda kuma ya musu alƙawarin kai takardun wurin shugaban ƙasa. Rahotanni na cewa har a cikin wasu unguwanni matasa riƙe da miyagun makamai su riƙa tare mutane suna karɓe musu wayoyi da babura. A jihar Jigawa ma mai maƙwabtaka, a garuruwa kamar Dutse da Haɗeja da Birnin Kudu, zanga-zangar ta zama tarzoma, inda bayanai ke cewa an fasa wasu manyan sto-sto inda aka kwashe taki da wasu kayayyaki. Wannan mutumin ƙaramar hukumar Birnin Kudu ne.
'Yan zanga-zanga sun fito sun tare tituna, sun kewaye gari, sun yi.
Iya bakin ƙoƙarin su, amma Allah bai ba su ikon hanawa ba. Daga nan kuma ba su tsaya a nan ba, su ƙarasa.
Hada-hada ba. Manyan kantuna da wuraren kasuwanci an jibge jami'an tsaro kamar sojoji da 'yan sanda da civil defense da kuma 'yan sa kai, tare da saka jami'an tsaro a manyan hanyoyin da ke danganawa zuwa manyan kasuwannin jihar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fitar da wata sanarwa a daren nan inda ta ce sun kama kusan mutane 269 waɗanda take zargin su da fasa shaguna da wawasan dukiyar al'umma yayin wannan zanga-zanga. To sai dai kuma a jihar Kaduna zanga-zangar ta kusa rikidewa zuwa tarzoma sakamakon artaban da aka yi tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zangar. Rundunar 'yan sanda a jihar dai ta ce an jikata wasu jami'anta kuma ta kame mutane 24 waɗanda ake zargin su da kone-kone, kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Yusuf Tijjani ya aiko mana daga Kadunar.
Irin yadda aka riƙa artabu tsakanin jami'an tsaro da wasu ɗaruruwan masu zanga-zanga a jihar Kaduna kenan, yayin da masu zanga-zangar ke kona tayoyi kusa da shataletalen da ke gidan gwamnatin jihar Kaduna.
Mun zo zanga-zanga cikin lumana, ya kasance gashi sun kawo ba mutane a wannan lamarin. Ai wannan abin ya ma ƙara ƙarfafa mana gwiwa ne. Muna tsaye sai an samu sauyi, ba gudu ba ja da baya. Muna na.
Rahotanni dai sun ce an jikkata wasu da dama. Kuma rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta ce ta kame mutane 24 da ake zargin su da ƙoƙarin lalata kayayyakin gwamnati, kamar yadda mai magana da yawun rundunar ASP Mansur Hassan ya shaida min.
Su wa'innan ɓata gari suka zo da sunan cewa za su yi zanga-zanga, suka yunkurin shiga government house, gidan gwamnati. Wannan mutane ne suka taso da yawa.
To akwai asarar rai misali ko jikata?
Eh to, gaskiyar magana akwai 'yan sandanmu da aka ji rauni, wanda a ɗaya daga cikin su ma a yanzu maganan nan da nake maka ina asibiti yana kwance yanzu haka, kuma abin bisa ga alamu da muke gani bindiga ma ce aka harbe shi da ita irin ta baushe, tunda a cikin mutanen da muka kama na suspect mun samu kamar mutum 24, da cikin su akwai wanda muka samu da harsashi na AK-47, akwai wanda muka samu da maka da wukake, akwai wanda muka samu da irin manyan almakashin nan wa'inda in ka taka mutum zai fito yan hanji. So da irin wa'annan abubuwan duk mun same su, sun yi kone-kone, sun lalata motocinmu. Babban APC da muke da ita, wato Armour Personnel Carrier, da kowa yana ji da irin wannan mota, sun faffasa ta, sun je sun ƙone babban ofishi na Castelia, sun kwashe kayan da ke ciki, sun kadifa sun shiga sun faffasa, sun kwashe kayan da ke ciki, sun je shagunan mutane. Su wannan ya sanya ba za mu taɓa barin wannan abu.
A wasu sassa na jihar Kaduna ma masu zanga-zanga maza da mata har da magidanta sun yi ta bayyana fushinsu ne akan halin da suka shiga na matsin rayuwa.
Sunana Hajiya Delu mai kosai, da shekara ta na kai 60 ina kosai. To bana kau ban samu yin kosai ba, babu. Sai bashi nike tara ma 'ya'yanmu, ba mu da abincin da za mu ci. Yunwa ta ishe mu. Ka ganta wannan 50 da ita na kwana, ina da mutum shekara 4 baya da lahiya. Mu abinci muke so, ai ba kuɗi ba. A samu tsaro, ai mamu adalci.
Baya ga garin Kaduna, rahotanni sun ce haka lamarin ma ya kasance a birnin Zaria, inda ɗaruruwan masu zanga-zanga suka yi dandazo a fadar mai martaba sarkin na Zazzau. Kuma daga bisani sarkin na Zazzau, Ambasada Nuhu Bamalli, ya yi jawabi ga masu zanga-zangar.
Na farko, an ji duk irin bukatun da mutane suke da shi. Sannan na biyu, batun maganan zaman lafiya shine number one. Ku tsaya ku yi abin da ya dace. Na biyu shine a tabbatar da ya ce an bi doka da oda. To shi yasa muke magana da ku, abin nan da duk yake damun ku yana damun mu, yana damun mu duk wanda yake zaune a cikin garin nan da wurare. Muna fatan kun fahimce mu. To saboda haka, amma ɗaukan doka a hannu irin baya kawo nasara da alherin abin da ke.
Mai martaba Sarkin Zazzau kenan, Ambasada Ahmed Nuhu Bamalli, a cikin rahoton Yusuf Tijjani. To a yankin kudu maso kudancin Najeriya ma dai an ce an gudanar da zanga-zanga ta tsadar rayuwa a jihohi biyu kawai, amma kuma ba a gudanar da ita sauran jihohin shiyar ba. Haka ma ba a gudanar da ita a ilahirin shiyar kudu maso gabashin ƙasar ba. Ka rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bayanai daga shiyar kudu maso kudancin Najeriya sun ce an gudanar da zanga-zangar ta tsadar rayuwa a jihar Edo da jihar Rivers. Alhaji Adamu Kwanar Auyo, wani mazaunin Fatakwal babban birnin jihar ta Rivers, ya yi ƙarin haske kan yadda zanga-zangar ta kasance a birnin tun daga misalin ƙarfe 9 na safe.
Mutane sun fito da yawa, ko ma dan ana ruwa, amma mutane sun fito. Sun je gidan gwamna suka gabatar abin da yake damu.
To ya hakan ya shafi harkokin kasuwanci da sauran al'amuran yau da kullum?
A kasuwanci ya shafa, motoci ba sa yawo, shaguna ba buɗe ba. Ko aka gani shari'a kafa suna yawo, sai dai masu mota ɗaya suna yawo da motocinsu, amma ba wani motar haya, komai ya tsaya cak. Duk kasuwa ba wani kasuwa da aka buɗe, kowa yana tsoron irin abin da ya faru na baya ko zai iya shafa, amma a cikin ikon Allah ba abin da ya faru.
Sai dai zanga-zangar bata wakana a sauran jihohin shiyar ta kudu maso kudancin Najeriya ba, irin su Akwa Ibom da Cross River da kuma jihar Delta. Alhaji Jibrin Kyari, wani mazaunin garin Asaba babban birnin jihar ta Delta, ya bayyana yadda garin ya kasance.
Garin Asaba lafiya ƙalau, ba zanga-zanga komai, yanzu haka ma yana cikin kasuwa ba matsala.
To kana nufin an buɗe kasuwanni?
Tabbas an buɗe kasuwanni ko tun daga jiya ma kiyama na kira zama yake a buɗe kasuwa, sannan kuma an buɗe kasuwanni ko yana cikin gari lafiya ƙalau ba matsalan komai, ko yana harkokinsa. Ba matsalar komai, lafiya ƙalau muke. A da rana yana hada-hada, ana harkoki, ba matsalan komai, lafiya ƙalau.
Haka abin ya kasance a ɗaukacin yankin kudu maso gabashin Najeriya, kuma Abubakar Bala Mustapha, wani mazaunin Enugu babban birnin jihar Enugu, ya yi ƙarin bayani.
Gaskiya ba iya zanga-zanga a Enugu State ba, gas lafiya ƙalau, wala muna zaune lafiya ƙalau a Enugu.
Saboda me ba su yi zanga-zanga ba?
Sabida sun yi biyayya ma manyan nasu ne ba su yi zanga-zangan ba. Manyan nasu sun ja musu kunne akan kar su yi in.